صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة، الحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، قدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akwai an wala musulmai, hakika mutum ga watan ku dubai na kamar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 35. Allah subhanahu wa ta'ala ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ilhama, ya ji yana son ya nisanta da mutane, ya je can kaɗaita da ubangijin shi ta watan Allah. Wanda kuma mun cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsoka a ko ina ba sai a kogon Hira. Wanda kuma mun cewa ita wannan kogon Hira tsakanin da garin Makka mil 2 ne. Wanda kuma ita wannan kogon Hira tsawonta zai kai zira'i 4. Sannan kuma mun faɗa muku cewa tana tsan da wani ne da tsawonta zai kai zira'i 4, faɗinta kuma zai kai zira'i 3, ita wannan kogon Hira. Wanda ya can manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yake banta da Allah subhanahu wa ta'ala, yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda muka tsaya muka faɗa muku cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya je wannan kogon Hiran yakan wata, yakan kwana 7 bai dawo ba. Manzo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan wata ɗaya a watan Ramadan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan wata ɗaya a wannan kogon Hira. Wannan kuma idan ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo da wannan kogon Hiran, sai dai in wani buƙata ta shi na guzuri ne suka ƙara, sai ya dawo gida a ƙara sai da suna kai da ta ƙara shirya mishi, sannan fa sai manzon Allah ya dawo. Haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da rayuwar shi kaɗai, yana kaɗaita ga Allah a wannan kogon Hiran, shi da Allah, yana watan Allah, kuma Allah na kaɗai san abin da ke faɗa a wannan kogon Hiran. To fa ana dai cikin haka manzon Allah yana rayuwa kafin a fara mishi wahayi, a fara aiko mishi annabta. Da wannan lokacin da manzon Allah ya kai shekara 36, ana cikin haka manzon Allah yana shekara 36, manzon Allah ya fara kai ga 36 7, 38 da 9, sai ai alamomi suka ci gaba da bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke nuna cewa za a fara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa da cikin alamomin da suka ci gaba da bayyana a tattare da shi na nuna annabta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa idan yana tafiya akwai wasu duwatsuna, wanda wayannan duwatsuna idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zai wuce, sai ji wayannan duwatsuna suna mishi sallama cewa assalamu alaikum ya rasulullah, assalamu alaikum ya rasulullah. Ah, sai manzon Allah ya juya wai ga wai ga wai ga kwa ba, ashe duwatsuna ne na Allah. Shi zai ci gaba tafiya. Haka dai yana tafiya, manzon Allah yana ta ana mishi sallama, assalamu alaikum ya rasulullah. Kuma wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Manzon Allah ya faɗa cewa inna bi makatil hajar kana yusallimu alayya qabla an ub'asa, inni la'arifu idza marartu alayhi, cewa ika a garin Makka akwai wani dutse, wasu duwatsuna, wanda wannan duwatsuna sun kasance suna mai yin sallama a garin, assalamu alaikum ya rasulullah. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan duwatsuna in zan wuce ina ganin su, kuma in na gansu zan gane su, ga ma ya ƙone wannan duwatsunan suke musallama, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka fa dai manzon Allah ya ci da rayuwa a nan kogon Hiran, alamomi da suke nuna annabta ta kusawa manzon Allah, ya kuma za a fara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Ana cikin haka alamomi suka ci gaba da bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke nuna cewa abubuwan da suke kusantowa da cewa an fi kusan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, kuma an kusa aiko shi da annabta. Daga nan dai muka ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya duwatsuna ya ji suna mai sallama, ya juya ga bai kowa ba. Wannan su ma suna cikin alamomin. Wasu nan ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai kai 39 nan, manzon Allah sai fara mafarkin mafarki. In yi mafarkin abu kaza ya faru, in ya tashi a gaba sai ga sak abin nan yanda ya gani abokin shi.
Ko da ga irin launin ja ne da launin green, to manzon Allah in ya tashi haka zai gani, ba a canza wannan kalan ba. Yadda ya gani sak haka zai tashi daga bacci ya ga wannan abun sak yadda yake. Manzon Allah in yi mafarki ya ga ya faru, in yi mafarki ya ga ya faru. Duk abin da manzon Allah ya mafarki sai ya ga abin na ya faru. Ah, to dai alamun fata gaba da bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan Litinin 21 ga watan Ramadan da daddare, wanda ya daida 10 ga watan August shekara ta 610, wanda lokacin rayuwar manzon Allah yana shekara ne 39 da wata 6 da 20 da kwana 20 a lissafin shamsiya. Amma a lissafin kamariya manzon Allah yana shekara 40 ne da kuma wata 6 da kwana 12, da kwana 12 kenan cikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a lissafin kamariya kenan. To da a wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dare mafarki cewa ga wani mala'ika nan fanka ya sauko mishi da daren nan. Wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka daga bacci bisa mafarkin da ya gani, kuma hakan ya faru a wannan daren. Manzon Allah ya farka ga wannan mutumin gaban shi, abin da ya gani a baccin shi sak. Kuma dai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farkin ga wannan mutumin ya zo mishi da abin da ya ji a mafarkin mutumin ya faɗa mishi. Kuma a daren nan mutumin manzon Allah ya farka ga mala'ikan nan ya faɗa mishi abin da ya ji a mafarki sak. To Allah ka ji kan Imam Alfalaji ya wasu baitoci a game da siffofin da suka faru da manzon Allah tun lokacin sha da sha zuwa ga lokacin da ya shiga shekara 40 ɗin nan aka fara mishi wahayi. Ya wasu baitoci cewa hulan fihi ayyama rada'i ta kammanat wa zadat bi makanashi wa ta fannanat wa inda ta nahi lila shadida bayyanat wa lamasta tama arba'inata makanat makanata ula zalalin wala da ofin. Cewa hulan fiye ayyamu da ita kammanat, cewa ƙiƙa siffofi sun tabbata ga manzon Allah tun shekaran da ake shayar da shi suka fara tabbata, suka fara siffofi suka fara bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zarat min kana shi wata fannanat, suka fi gaba da karuwa a lokacin da manzon Allah ya fara tasowa. Su ma dai suka tsara bayyana, suka fanni fanni lokacin da manzon Allah ya fara tasowa, suka fanni fanni wannan siffofin. Sannan bayan haka wa'inda tunahi lil ashaddi ta bayyana cewa yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tike bisa ga cikakken cikan shi, ai lokacin za fara mishi ya cika ta tike, to ta bayyana, sai ta bayyana, aka fara mishi wahayi ta bayyana, abin da ya gan ta bayyana, in ji malam. Falan mata tammal arba'ina, to da kan manat, yayin da ya cika shekara 40 ɗin nan da muka cewa da yanayin mafarkin nan, to lokacin da ya cika shekara 40 ta makana ta bayyana, ga ta nan ana ganin ta, ta tabbata. Dama shekara 40 ɗin ne, to gashi ta tabbata, ya cika, ta tabbata. Bayan ta cika makanatuhu darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma la an kala wala da ba wani kosawa kuma babu rauni, haka ta zo ta bayyana. Alfara zai ci da cewa hunakan ta haɓa wa ɗaudan jalalat alamar ta kama da waɗi bi a salata wa iza ce na zan bil tuka wa ba salatan wa ja'atuhu in maula wa bashgari salatan tumidu bi arzil wal amri bil ufqi. Cewa hunakan ta haɓa daga waɗudan asalata waɗudin jalalata, cewa yayin da annabi ya tuƙe aka gano cewa ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ne, kuma shi dutse na a gujin girma.
Lamar ta kamadidan bisa ɗaukakan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗibi a salatin da tsarkin asalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana, wa izzati nafsin, da izzan ran manzon Allah da baya ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tsoron Allah mutuƙa kenan, da tsoron Allah, wa basalatin, da salwakantaka. Daga nan waje atumi maulahu bishara risalata, a nan sai bishara ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ubangijin shi. Tumaddu bi hadil afi wal amru bil urfi, wanda ake da dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da huko da alkhairi da rangwame, da huko da rangwame, daga nan aka gano, da kuma umarni da alkhairi. Lokacin da duk wannan ya faru ne lokacin da kafin aiko manzon Allah da annabta, kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 40 da aka gano wannan. Annan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da fatan Allah ya kawo na fahimta da ganewa. Allah ka saka ma iyayen da alkhairi, Allah ka saka ma malaman da alkhairi. Inda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala hadi rabbil alamin.